A Najeriya komai zai yiwu. Najeriya ƙasar da take cike da labarai masu ban al'ajabi. Yau idan ka ji wannan, gobe za ka ji wancan. Kullum sababbin labarai muke ji masu ɗaura kai da ban haushi. Wasu labaran ma sa iya sa mutum ya riƙa jin ya ƙwafula ya kasa cewa komai. Yau kuma wani labari ne mai cike da ban mamaki. Satar jariri. Wasu lokutan wasu labarai marasa daɗi sukan zo mana game da satar jariri. Misali, a asibiti ne lokacin da aka haifi jariri wata munafuka ta bi sahu ta sace jaririn. Ko a gida ne wata ta zo da sunan barka da makamantan haka, kamar da wata ta taɓa zuwa, ta zo a matsayin yar barka ce, ta ce za ta shiga yaro da yara makwabta su gani, za ta kai shi wannan jariri makwabta su gani, ƙarshe ta gudu da shi, amma dai Allah ya tona mata asiri an ga wannan jaririn. Mun taɓa shiri akan wannan. Wannan kuma wasu masu satar yara ne aka sato jariri, bayan tsawon lokaci ana neman jaririn, Allah dai da rabo aka ga jaririn. Abin da zai ba ku mamaki ma, barayin jaririn ikirari suke yi ai ba irin wannan suka ce a samu musu ba, su ma sun fi son irin jaririn da ba a bincike a kansa, ma'ana irin 'ya'yan shege da ake dawa, wato 'ya'yan tsintuwa. Mu dai saurari labarin, yana cike da badakala da ban haushi game da yadda aka mai da ɗan adam kamar dabba a ƙasar nan, da yadda rashin zartar da hukunci yake nema ya mai da doka ta koma suna a Najeriya. Fa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka zo ka cinye mun kuɗi, ka zo ka ce ba za ka samu ba, dan ni na gaya maka ban son waɗanda ake so, ka ɗauko min na wani gida. Ni ina son asalin waɗanda yaran gada ne, waɗanda ba za a yi bincike ba akai.
Ni ba harka na bane. Eh, ni an sani da harkan gwangwan, sannan an sani da harkan waya jagwa. In siya in siyar.
Ok, kana harkan waya jagwal, amma baka ɗauko sato yara.
Sai na gaya mata haka waya a ranan. A satin cikin satin da muka fara soyayya da yarinyar nan kenan.
Ita wanga wace?
Eh, a Ajara.
Muna zaune an kawo mana rahoton ɓacewar wata jaririya wanda aka yi aika-aika har aka salwantar da jaririyan. Cikin hikima da natsuwa DPO na wannan yanki ya bi abin yadda ya kamata har ya san yadda ya yi ya samo wannan jaririyan. A jiya jaririyan ba a riga an same ta ba, hakan ya sa ban haska komai ba. To amma yanzu maganan gada nake yi a halin yanzu ga jaririya nan, Allah ya sa DPO ya yi iya ƙoƙarin shi da shi da al'ummansa, 'yan sanda sun tabbatar da cewa ga jaririya an samo ta cikin ƙoshin lafiya, maman kuma ta kasance tare da ita. Amma ba mu sani ba, domin gudun kada ire-iren wannan abin ya faru, kun dai ga jama'a nan da yawa ga baki ɗayansu wanda ana zargin duk suna da hannu dumu-dumu. Abin da yasa na yi amfani da kalmar ana zargi shine kalmar da ake amfani da shi a hukumance. Har yanzu ana gudanar da bincike don ganin waye mai gaskiya, waye mara gaskiya. To amma baran ja ku da nisa ba, an ce waƙa bakin mai shi ya fi daɗi. Duk da wa'annan su ne wa'anda ake zargi. Yaya sunanki?
Maryam.
Ba za ki daga muryanki?
Maryam.
Sunanki Maryam, daga ina?
Alagwaro.
Menene alakanki da wannan magana?
Yaya ta ce wannan.
Wadda ake zargi?
Mm.
Na'am. Yaya sunanka?
Abubakar.
Menene alakanka da wannan magana?
Ni gidan wanka nake.
Gidan wanka. To me alakanka da magana? Ai baka gaya mana ba.
Ana zargin muna da alaka da ita.
Kuma ba ku da shi?
Ni dai ban da alaka da ita, amma dai tabbas ta zo kuma mun haɗu da ita, kuma muna magana ma tsakanina da ita. A lokacin da ta zo da farko ta yi magana, ta ce min ga waya da kuɗi ba yaron fasto da farko, saboda da farko ni ban san ta ba. Bayan na ansa na ta wuce ta, bayan kwana 2 ta dawo take cewa ya daina ɗaga kiranta, amma Shi yaron fasto ya daina ɗaga kiranta, amma dan Allah tana so ya ɗaga kiranta, magana za su yi.
Shi wa ya daina ɗaga
Bayan sati sai take gaya min gaskiya fi sabilillahi aiki zai mata, wani irin aiki zai mata, saboda ni ba zan iya ba. Tana son cikin yan kasan gadan nan, karuwan kasan gada masu ciki, idan Allah ya sa wata ta haihu, tunda suna yarwa, dan Allah ya ɗauko mata ɗaya, saboda ana mata gurin haihuwa, shekara ta 8 ba haihuwa.
Ita wa?
Ita wannan ta kusa da ni, Maryam. Take cewa a taimaka mata. Na ce to ni dai ba zan iya ba, amma ta ce mai idan Allah za ta mai magana. Ce to ni ban san lokacin da suka haɗu da shi ba, amma dai shi ma idan ya gangaro yana ɓoye man, yana cewa budurwarsa ce, saboda bai hito man takamaimai ya gaya ma abin da yake kana ba. Amma ni ta man magana bayan haɗuwar mu da sati, ta gaya man gaskiyar abin da take so ya mata.
Wata kan kai ka taimaka gurin haɗa ta da yaron fasto?
Ba ni na haɗa su ba da yaron fasto, amma dai ni da tsakanina da ita muna communication, muna magana da ita, amma shi yaron fasto bai san muna magana da ita ba. Amma wanda ya haɗa ta da yaron fasto gaskiya ban san shi ba.
Amma dai ta gaya ma tana son a samu mata yaro saboda ana mata goron haihuwa.
Bayan sati da haɗuwar mu ta gaya man fi sabilillahi tana son yaro saboda ana mata goron haihuwa. Amma daga ƙarshe ɗauko wannan jariri da har suka ɗauko shi, gaskiya daga ɗauko shi ne ban sani ba dai.
Sunana Zainab.
Malama Zainab, kin ji labarin da wannan abokin aikin ki yayi?
Eh, na ji abin da ya faɗa.
To meye gaskiyan abin?
To, abin da ya faɗa dai gaskiya akwai gaskiya a ciki. Ina ma tunanin duka gaskiya ne abin da ya faɗa. Tabbas.
Tunani kike yi koko haka ne, gaskiya ne?
Haka ne abin da ya faɗi muku. Wallahi bai da masaniya sosai akan abin nan, bai san ban taɓa, bai san na taɓa haihuwa ba. Ni na ɓoye mishi ne saboda kar ya ce ba zai taya ni abin da nake so ba.
Kin faɗa ne ya tausaya miki?
Eh, na faɗa ne ya tausaya min.
Me yasa kike neman jaririya? Me yasa?
To, ni dai ina da ciki, sanda zan zo mijina ya ce ka in zo nan in haihu, saboda kwanakin baya shekara ɗaya kenan na zo nan zan haihu, irin zaman mota haka yasa yaro ya juye aka ciro shi barai. Yanzu ma sai na ƙara samun wani ciki. Sai na ce zan da gida, sai ya ce kin ga matsalan da ake samu, ki tsaya nan. Sai na ce kuma jini na ta zuba min a cikin, sai na ce kaga ya ki tsayawa, bari in je gida, in ya kama aiki ne a cire min shi kusa da ƴan uwana na fi kwanciyar hankali. To, bai dai Musa min ba, sai ya ce shikenan in tafi. Sai na taho. Na zo nan Sai na taho daga can Sokoto.
Kika taho daga ina? Daga Sokoto, mijinki na zaune a Sokoto yanzu haka?
Eh, yana zaune a can Sokoto, amma ba cikin Sokoto ba, ɗan gaba kaɗan.
Na'am, muna jinki.
Sai na taho, da na taho nan gurin sai na zo na samu mai gidan wankan nan, saboda na ga yana da Shi asalin ma sunan shi ni ban sani ba, amma dai yau dai na ji an ce Abubakar sunan shi.
Shiwa? Na'am.
Sai na zo na same shi, sai na ce mishi ina da buƙata. Sai ya ce in faɗi, dan da yana ta jin tsoro a kaina. Sai na ce kai ya damu, ni ba mai cutar da shi ba ne, taimaka min zai yi. Na ji an ce an haifa yara a nan ana wurgar da su. Sai ya ce hakika kwanakin baya ma wallahi anti baki gani ba, an taɓa yaddar da wani jajir, inda kin gani sai dai a zo a same su a nan ko sun mutu ko kuma suna da rai, a yadda da sunan irin wayannan da suke zama gadan nan ba su da miji. Sai na ce yauwa, ai irin su nake nima, saboda ni ma na ji labari a haka suke yi, irin su nake nima, ban son wanda yake da uba ko uwa, irin suna son su haka a rayuwarsu, duk da dai in ka haifa yaro dole ka so. Sai ya ce min to shikenan, bari dai ya bincika min ya ji, amma dai shi akwai wata mai ciki. Sai na ce eh, ni ma na santa. Sai ya ce to bari ya gwada, amma dai gaskiya wannan mijin nata shi ma gaskiya yana tsoron shi, bai yarda da shi ba dan bai jin magana, sunan shi Abba, saurayinta ne, shi ya mata cikin. Sai ya ce ki anti ba ki iya zuwa ki same ta ba? Na ce ba zan iya zuwa in same ta ba, uwa da ɗa sai Allah, ban sani ba ta ce ba za ta bani ba kuma ta mun wani zargi, ban san ta mun wani fassara. Sai ya ce to shikenan, bari a gwada a gani, shi zai san yanda zai iya musu magana ya ji. Ƙarshe kuma ya ce min gaskiya anti ba zan iya musu magana ba dan suna son abin su. Sai na ce to shikenan, a bar butunta. Sai ya ce min ai akwai wata nana, ita ma tana da ciki, ita ma yawon take, duk tare suke. Na daɗe ina neman ta, na daɗe ina neman ta, sai gashi ran nan Allah ya kawo ta unguwan mu Alagwa da kuwa. Sai na ganta da yarinya, har ƙannuwa na ta ba yarinyar, ta ce ta riƙe mata ta bata nono. A gurin har wani tunani ya zo in aishe ta, sai na ce a ba zan mata haka ba, kar ta zo cikin unguwa, kila tana son ta za ta min ihu, bari in bar mata abinta a bita a hankali. Ƙarshe dai abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ka san na zo da ciki nan garin, na haihu irin bai ma gama kai haihuwa ba, wata 8 ne da kwanakai. Sai na zo na haihu a gida, yarinyan ita ma ta koma. Shine dalilin da yasa na ce ina son yaro.
Kenan baki gaya ma mijinki kin haihu yarinya ta koma?
Wallahi ban gaya mishi ba. Mama na ta mun faɗa, ta ce wannan abin da zaki kin san ba abu mai kyau ba ne ko? Sai na ce mama na sani, amma ai na ga idan na gada ne ai taimaka musu na yi tunda dai.
A kenan mamanki ta san da duk wannan abin da kike ƙoƙarin shiryawa?
Gaskiya bata sani ba, sai da na zo na yi ƙoƙari kan wannan na ga ban samu riba ba, sai na zo na gaya mata, sai ta ce min ai abin nan na dai san ba abu ba ne mai yiwuwa ko? Na ce mata eh, na sani, amma zan gwada in gani idan zan samu. A shekaran jiya kenan ran da muka yi magana da wannan, ran da ya kawo min ita, a lokacin muka yi maganan nan da mama na, sai ta ce ka in yi haka mijina ya ji labari in ja mata abin zagi a gari. Sai na ce insha Allahu ba zai ji ba, ai irin wayannan na samun tun ga ba ni ma za su yi ba tun da wurgarwa suka yi.
Yanzu kin mai alƙawarin wani abu ne da in ya cika miki wannan aiki zaki bashi?
Na ce insha Allahu zan yi mishi kyauta iya abin da zan iya yin ƙoƙari akai idan ya samo min.
Ba wai kin faɗi mai zaki bashi kaza ba?
Ban faɗi mishi zan bashi komai ba, na da ce mishi insha Allahu zan mishi kyauta, amma ba zan baka ba, kar ka zo ka cinye mun kuɗi, ka zo ka ce ba za ka samu ba, dan ni na gaya maka ban son waɗanda ake so, kar ka ɗauko min na wani gida, ni ina son asalin waɗanda eh yaran gada ne, waɗanda ba za a yi bincike ba akai.
Sunana Chidi.
Sunan ka Chidi. Me wani suna aka fi sanin ka da shi?
An sani da yaron fasto.
Wannan shine karanka na farko na zuwa gurin 'yan sanda?
Eh, ba farko kenan ba. An sha ana kawo ni akan case ɗin rigima.
Ok, an sha kawo ka wannan guri, wannan guri ba sabon guri ba ne a gurin ka.
Case ɗin rigima ba.
Na'am. To amma irin wannan case ɗin guda nawa kai?
Wanne?
Wannan da ake zargin.
Wallahi tallahi summa billahi, na rantse da kabarin manzon Allah, farko na kenan.
Wannan shine farkon ka?
Wallahi.
To ka dai ji duk abin da suka faɗi.
Na ji.
Menene gaskiya? Domin na ga da take magana kamar kana ta juya kai.
Alhamdulillah. Ni farko abin da zan ce, na yi ma mai jaririn nan laifi, da yafe man. Ni ba da son raina ba ne na yi mata haka ba, ko ba haka ba. Ranar da yariyar nan ta fara kira na, ta gaya min wai sunanta Khadija.
Wancan waya na da ta fara ɗauke, aka fara ɗauke, ta fara kira na da shi. Da ta kira ni da shi, ban san da ta samu number wani abokina ta kira shi wai ya haɗa ni da ita. Na je yawo na, na dawo, ina dawowa kasuwa, abokina ya ce min wai ga kira ana ta yi man ke, ana kira na a waya, ana so a yi magana da ni. Sai na ce ka ɗaga? Ya ce ya ɗaga sau ɗaya. Sai na ce wace ce, waye ne? Ya ce, sai ta ce, ya ce min wai mace ne. Ya ce sunanta Khadija ta ce. Da na ce Khadija, waye Khadija kuma? Sai ya ce min wai kila Khadija budurwa na mai sai da shinkafa a kasuwa ne.
Ok, kana da budurwa Khadija?
Eh. Sai na ce kai, ga numban Khadijan da nake da shi muke waya da ita, ba numban ta ba ne. Sai na ce bari in kira numban ji. Sai na kira numban, sai na ji murya wacce nan. Sai ta ce min, kafin ma in kira na ga miss call almost 100 plus.
Ina ji almost na 100 da wani abu.
100 plus. Eh, miss call. Sai da ta kira ni, sai na kira ta, sai na ce wace ce? Ta ce Khadija ce daga nan Mai Tumbi. Sai na ce Mai Tumbi kuma? Ni ban da wani Khadija Mai Tumbi, balle ban da ma budurwa Mai Tumbi. Da ta faɗi ma wai daga Mai Tumbi, sai na ce to ni yanzu nan me ne, me ya faru kina nema na? Ta ce ma wai dan Allah da Annabi ga abin da take so yi mata.
Duka ta gaya ma?
Ta gaya min. Sai na ce to bari ki ji, ni ba harka na ba ne. Eh, ni an sani da harkan gwangwan, sannan an sani da harkan waya jagwa, in siya in siyar.
Ok, kana harkan waya jagwal.
Yawa,
Amma baka ɗauko sato yara.
Sai na giya mata haka waya a ranan. A satin, cikin satin da muka fara soyayya da yarinyar nan kenan.
Ita wanga wace?
Eh, a Ajara. A satin da muka fara soyayya da ita kenan. A satin kuma ta fara kira na ita wacce nan. Ni kuma ban san wai ita wacce nan tana da alaka da wacce nan ba.
Allah sarki. Yanzu suna da alaka?
Yan wani ne su.
Kai baka sani ba.
Ni ban sani ba.
Ka fara soyayya da wancan.
Eh.
Soyayyan ne ya tunzura ka kaje ka sato yarinya?
Oga, zai magana.
Na.
Sai daga wajen ni ban yanda ban san wai, sai na tambaye ta waye ya bata number na.
Ita wancan ko wannan?
Wacce nan. Sai ta ce min wai wani ne ta sama a kasuwa, kuma ta yi mai alkawali wai ba cutar da ni za ta yi ba. Eh, kuma shi wancan da ta sa number na hannun shi ya ce mata wai ba wai cutar da shi ma za a yi ba. Ita kawai tana so ni taimaka mata ne. Shine ta ba da 5,000 ya ba ta number na.
Sai da ta ba da ma kuɗi ta samu nan ba.
Abin da ta ce kenan. Ta giya ma waya. Sai na ce to ni wannan maganan kin dai je yanda na giya maki, amma in kin samu ki giya min. Ta haɗa ni da mamanta a waya a daren ranar da muka yi waya. Mamanta ta dinga kuka waya, ta dinga roƙo na, ta dinga roƙo na. Sai na ce mama to na ji.
Tana roƙon ka me?
Wayan ya hakurin taimaka.
Na.
Da muka yi magana waya da mama, sai na ce mama na ji, amma ni ban da inda zan samu. Kowanne shukuren da take magana wai tana so yaronta. Ita shukuren a mijinta abokina ne, Abba ɗin.
Mijinta ne ko saurayinta?
Mijinta ne, yanzu sun koma sun wuce gida. Mijinta ne, abokina ne Abba. Na gaya mata wannan fa ba za ta yi ba, ba ta ma wuce gida. A haka haka na dinga yi mata haka haka. A lokacin ba mu ma haɗe da ita wacce nan ba ido da ido haka.
A waya kuke ta magana?
A waya. Na yi, na yi, na yi, na yi ta zo mu haɗe.
Ko zo ba.
Ta ce ita tana tsoro na. Wai yanayin da aka bata labari na. Wai ni na ci, wai ni ban da mutunci, me zan yi mata rauni, me da me. Sai na
Kai kuma haka kai ma bai sa ka yi tunanin wani abu ba?
Sai na ce to ni wannan fa, iri wannan matan fa, mata fa ni tsoron su nike ji. Saboda haka su suna sa ma'aikata su kama mutane. Ko ba haka ba? Na faɗi mata gata nan, na faɗi mata. Na ce ni ban yarda da mace ba saboda suna sa ma'aikata su kama mutane.
Ko akan yi amfani da mata dan
Yawwa, shine na ce to yanzu tunda kin nuna ma haka, kin ransa wai ba kin cutar da ni ba, ba kin man komai ba, ko ba haka ba? Kuma mamanki ta yi man magana, ni na ji, amma in kin samu ni ban yi harkar nan, amma harka na jagwal da gwangwan. Amma in kin samu ki kira ni.
Sai ka taimaka.
Yawwa, in kuma kuɗi ne zan ba, ni zan iya Iya gwargwado na in ba da.
Fara.
Kai aka ba wayan ka bashi?
An bani waya, ta shigo ta yi sallama, ta bani waya, ta ce in na san yaron fasto, na ce mata ita ce, to ya Allah in ya zo in bashi.
Sai ka bashi. Sai aka baka wayan, sai kai ka bashi wayan.
Ta bani waya, ta ce in ya zo in bashi.
Sai ka bashi wayan.
Eh, kuma a lokacin ban san tsakanin su ba.
Ka bashi wayan? Kai ka kai mai wayan?
Na bashi waya. A shi ya gangaro an sama.
Ya anso, sai kai ka bashi, ka ce in ji ta.
Eh.
So da ya kawo min waya, ina zaune a cikin kasuwa wajen da muke zama kasuwa, ya kawo min waya da 500 a gaba abokanai na.
500?
Eh, wayan sa kati in kira ta. Shine da ya kawo min waya, sai na ce waye baka waya ka kawo min? Ya ce min wai wata yariya ne budurwa na. A gaban mu abokanai na, ko yanzu haka kin zan yi a kai ne kasuwa in kira abokanai na da aka kawo min waya.
Waye samo mata?
Ita ta samo da kanta.
Yaya ta samo da kanta?
Da ta je wajen wayan nan matan, ga sunan matan nan a tambaye su sun ganni a wajen su, ga suna tambaye su tsakanin su, inda za su faɗi tsakanin su ga Allah Ubangiji da ya halce su, su faɗi tsakanin su da Allah da ya halce su, zai rage rana ɗaya su kaɗai a cikin kabari.
Waye ya ansa jaririya a hannun maman yarinya?
Ga ta ni ne na sa na ji ga wasa da ita.
Ka dinga wasa da ita, sai ta maka fitsari a jiki?
Eh.
Sai ka shiga wani gida?
Ban shiga kowane gida ba.
Ya aka yi kauce da yarinya?
Ita wacce nan ta kira na waya wai tana na baya.
Da ka ansa jaririyan, ya aka yi kauce da ita?
Ta kira na waya.
Da ka ansa jaririyan, yaron kalla, kwantar da hankalinka, da ka ansa jaririyan a hannun maman, ya aka yi kuka rabu da maman?
Na gaya musu ina zuwa, ko ba haka ba in duba wata nan ko da na gaya musu haka, sai ina zuwa wajen sai ga ita wacce nan abu abu abu.
Ya aka yi ka rabu da su?
A yanda na rabu da su kenan, na ce musu bari in duba wata nan gidan.
Lokacin yariyan na ina?
Yana hannuna.
Sai ka wuce da yariyan?
Eh.
Sai ka shiga gidan?
Ban shiga gidan ba.
Okay, ina ka shiga?
Bayan gidan nan shi na je.
Ka zagaya.
Ina zagayawa ga wacce nan.
Kana zagaya sai ga ta.
Na saboda mun riga mun yi waya da ita.
A cikin napep?
Ba a cikin napep.
Da ƙafa?
A saman mashin take.
A kai a ina kake?
Ni a kafa nake.
Sai ka miƙa mata?
Ina mika mata ta a saman mashin da take kau ta wuce.
Sai ka dawo ka samu iyayen?
Ban dawo na sami wayan nan ba.
Sai kai yaya?
Sai na wuce. Wuce wanda na yi, sai na kira ta waya, na ce ke kin sa na yi abin nan yanzu nan, kin ce amana ne za ki riƙe ta na tsakani ga Allah, ba wai ki cutar da ita ba ne.
Tunda ta ce amana za ta riƙe
Eh, wai ta ba wai cutar da ita za ta yi ba, ko ba haka ba, renanta za ta yi.
Allah sarki.
So ni yanzu nan na bar kin maki amana kullum, tun shekaran da yaron nan jaririn tana hannunta, an ba ta yariyan yau, washe gari.
An bata ko ka bata?
Na ba ta yariyan yau, washe gari sanda na kira ta a waya da safe.
Saboda lafiyan yariyan?
Eh, sanda na kira ta da safe na ce dan Allah ya yariyan nan take? Ta ce wai tana nan lafiya. So a lokacin da muke yin waya, yawwa, sanda muna cikin waya sai na
Kika ce me?
Na ce zan ma kawo maka yarinyan ka gani ka tabbatar ba cutar da ita zan yi ba, kuma in muna waya da shi in ce ka ji kukanta, madara ma zan ba ta.
Saboda ya tabbatar tana
Sanda ma muna cikin waya sai na gan yariyan, na ji muryar yariyan tana kuka.
Sai hankalin kai kwanta.
Sai hankali na ya kwanta, sai ta ce min wai ga ta nan tana bata madara ma, ta siya mata madara gwangwani biyu. Sai na ce to shikenan, ni dai abin da nake so dai amana ɗaya ce. Kin ce wai zaki rene ta ne saboda baki da yaro, baki da ɗa, kuma kin ce wai saboda yaron da kika ce wai kin haifa bai zo da rai ba, kuma mamanki ta yi min magana na sa Na ce zan yi.
Ya sa ma ka sa hannu. Yaron pastor, duba da lokaci, ka taɓa tunanin halin da maman yariyan gada ka ansa ita wanga ka tausaya mata saboda bata haihu ba, ko ka taɓa tunanin ita kuma ya za ka ji wanda ta ma fara shayar da nonon yariyanta, sai bata ga gawan yariyan ba, bata ga yariyan ba, tana raye ko ta mutu bata sani ba?
Sai yanzu
Ka taɓa tunanin ita maman ya za ta ji?
Ni na yi tunani na cewa gaskiya abin da aka yi ma matan nan mai yariyan nan ba ya mata daidai tsakanin ga Allah. A ita din ma san da na giya mata, na ce mata wai abin nan da muka yi zunubi ne a wajen Ubangiji, ko ba haka ba?
Amma ke baki san cewa zunubi bane?
Wallahi bai.
A'a, bai ce ba. Kin san zunubi ne ko ba zunubi bane?
Ni abin da yasa Na sani, amma ya ce
Kin san zunubi ne ko ba zunubi bane? Kin san menene? Kin san menene?
Ba ta da uba.
Kin san menene zunubi ne?
Na sani.
Ka ce mata ba ta da uba?
Ban ce mata haka ba, tsakanina ga Allah. In dai za a iya yadda mu dafa Qur'ani yanzu nan ne ko Bible, ni zan iya buɗe Bible.
To ba damuwa, mun ji yaron pastor a cikin maganan shi ya alakanta wannan case ɗin da wannan baiwar Allah. Ga wannan baiwar Allah a zaune, ya ce budurwan shi ne. Ba mu sani ba ko gaskiya yi ko ba gaskiya yi bane. Yaya sunanki?
Hajara.
Na'am?
Hajara.
Menene alakan ki da yaron pastor?
Ranar da aka mun baban mu sata a kasuwa na lema, ranar muka fara haɗuwa da shi, kuma haɗuwan ma gaisawa muke yi. Ba ma cika magana da shi hanya, ya bibiya namba na bai samu ba. An zo an daɗe, an daɗe cikin kwanakin nan bai wani daɗe ba, sai muka gamu da shi akan hanya, sai ya biyo ni. Sai ce dan Allah ki taimaka ki bani noman banki. Sai na ce to shikenan, ba damuwa.
Sai na rubuta namba na ba ƙanina na kasuwa, na ce in ka gan shi ka bashi. Sai ce to shikenan. Da ya miƙa mishi, sai muka zo muna waya, muna waya, muna, sai babban waya ta faɗa ruwa, ta zo ba ta aiki gaba ɗaya. Sai ya kira ni ya ce ya ina kiran ban kina wayan kina ƙarshe? Sai na ce eh, waya na na ƙarshe saboda waya na lalace. Na ɗan ara wayan mama mu, in na saka layi na yi waya ta ce min in cire mata saboda ita ma za a kira ta. To kaga in na gama waya da kai kuma dole in cire, na gama buƙatun da zan yi. Ce to ba damuwa, yau zan zo in kawo miki waya. Na ce to shikenan. Na fita na je raka yayan mu, ta zo gida gurin maman mu, na je.
Waye yayan ku?
Yayan mu ta barikin Salim. Na je raka ta, na fito bakin titi, sai aka kira na a waya, sai ce min ga wani nan ya aiko ya kawo min waya. Sai ce to shikenan, ba damuwa, ina bakin titi. Ya ce zai faɗa min kalan kayan da ya sa, in na zo daidai gurin sai in je in sami shi. Ce to shikenan. Na ga bai iso ba, sai ta ce min fa sauri take yi fa. Sai ta to shikenan, ba damuwa, mu je, dama zan ansa abu. Sai muka tafi, saukan muke da wuya a bakin titi, sai wancan ya kira na a waya, kina ina? Ga Shi wani daga nan ne, ban san sunan shi ba.
Waye kira ki a waya?
Sai ya kira na waya, ce ki zo ga na a bakin titi. Sai ce dan Allah ka dan taimaka ka ban wasu mintuna nan, minti 2 zuwa 3 haka, yanzu zan dawo. Sai ce to shikenan, in kin dawo ki kira ni. Sai na ce to. Sai aka je kasuwa gurin baban mu, aka je tambaya wai ina Hajar. Aka ƙara dawowa gidanmu, sai aka kira na waya, aka ce ke kina ina? Dama na ara wayan yayana, sai na dan saka layi na, sai na sake kiran wannan, na ce ban gani.
Shi wa ga sake kira?
Shi wannan ya Eh, sai na sake kiran shi, dan ba wani soyayya mu ta yi ƙarfi da shi ba ne, dan ba mu daɗe ba ne ma muka fara magana.
Saurayinki?
Dan yanzu nan ma aka sa lokaci bai wuce nan da sati 2 haka zuwa ɗaya ba, dan ba mu daɗe da soyayya da shi. Muna dai gaisawa akan hanya mun ga juna da shi.
Ya kawo miki wayan?
Bai kawo min waya ba.
Ya ce za a kawo miki kuma bai kawo ba?
Bai kawo ba.
Shine kawai abin da kika sani?
Shikenan abin da na sani.
To yaya wannan lamari na wannan ɓacewar jaririya da abin nan, kuma ga ki ga masoyin ki kusa, ya haka?
To ai ni kuma bai gaya min da hakan ba, sai na ga an kawo ni nan.
Ke baki san komai akan jaririyan ba?
Tabbas ban sani ba, amma yaya ta ce ita kuma ni ba wai Ita wannan, ba wai wannan ba.
Ita wa? Amma in baki manta ba fa, kin ce yaron pastor ya taɓa bibiyan ki da daɗewa yana son ki, baki bashi kai ba.
Eh.
Sai 'yan kwanakin nan daidai da wannan abin zai faru, sai kuma kika amince mai da soyayya.
Ni ba na nan lokacin. Ba na nan kuma kasuwan wai ba wai ina zuwan shi ba ne, shi yasa ko da na zo kasuwan na zo na wuce bai ma sanin da zuwa na.
Amma kin ce kin amince mai da soyayya kuma bai wuci sati ɗaya ba da kika amince.
Tabbas bai daɗe, a ba wai irin na amince mai ba, ya bibiye numba na. Akwai wani ƙani na.
Kuna gaisa?
Tabbas akwai wani ƙani na a kasuwa na ce mai Muntari. Sai na rubuta numba, da na rubuta sai na ce dan Allah in ka gan shi ka bashi, dama yana ta bibiyan numba na bai san ba, amma gashi ka bashi.
Daga ƙarshe dai kin amince da soyayyan yaron pastor kenan, kika ba da number a baki.
Kawai ni dai na miƙa numba ne, na ce a je a kai mishi numba na, ya ce to shi.